Baya baya.
الأولين والآخرين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Farko, kamar yadda kuka ji, na fara da yaban madaukakin sarki Allah, abin bauta wa mu talikai da gaskiya, wanda ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, don shirya da duniya gabaki ɗaya.
Aji. Sallallahu
Manzo alaihi salatu wassalam shi yake mana fasara Alƙur'ani
Amma dai ma Eh, ai na hawa wani kuma.
tantagaryarta. Haka addinin Musulunci, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna mana kusa da fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba.
Eh, Allahu akbar.
Ƙarshen aya. Tsarin aure a Musulunci tushe ne na gina gidan iyali mai tsarki, wanda kuma wanda ba musulmin ba ma, in yana son daraja da mutunci, to aure dole. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Ga kake ɗaukawa ne. Tare kuke da shi?
Ana Allah ya kira mutane gaba ɗaya
San yau sun yi tsari ne, sun hana shi yasa.
cewa mu tsare dokokin Allah, ittaqu rabbakum, ku tsare dokokin Ubangijinku.
Gyara.
Abinda Allah ya wajabta mana na kan gaba, kaɗaita Allah da ibada, tauhidi. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yadda za mu kaɗaita Allah da tauhidi, ya saukar mana da
Ga na gaya ma, sai dai ka yi haƙuri fa wallahi. A'a, ai sai ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Alƙur'ani mai girma don rayar da duniya da shiryar da duniya gabaki ɗaya. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Zaka daidai wannan lokacin ina jan hankalin mu duka. Alƙur'ani mai girma Allah ya buɗe shi bayan bismillahir rahmanir rahim, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Shugaban halitta Allah gabaki ɗaya, abun koyin talikai duka, Allah ce da shi iqra, ikaratu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan ubangijinka, wato Allah da ya halitta. Duk karatun da ba sunan Allah, in an yi ma ba a yi ba. Yanzu daidai wannan lokaci zan yi amfani da damar da na samu ta 'yan mintoci in ƙara yaban Allah da gode masa, in ƙara salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in yabawa malaman Musulunci waɗanda suka amsa sunansu, wanda suka riƙe kambin da Allah ya ɗaga wannan al'umma da shi, wanda yake shine wa'azi. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Suka bakin Yahudu da Turawa da 'yan communist da masu musun addini, harka ce ta kashe kai da kai. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Ya jama'ar musulmi, mai girma gwamnan jihar Kano, wato wanda na yanke, za ku tuna lokacin da na yi ta kira, ina ce ya jama'ar musulmi, ni ba magana sunan siyasar wance wance wance, a'a, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Wane ne a siyasa? To kaga Alhaji Kabiru Abba, in ba ku manta ba, ku da kanku kuka riƙa ce gida gida.
To sai na ɗauki cewa ku zaɓi Alhaji Abba Gida Gida. Lokacin ai bai yi gwamnan ba tukuna. Fatan alheri na mara. Allah na gode maka, ka gaskatar da kiran. Don yanzu gashi in dai mutum ba ya sa cutar nan da ta yi wa shaidan ɗaya ba, hasada. Jama'a, wannan bawan Allah haɗa wannan aure da ya yi, auren gata, wanda wannan jiha ta Kano ta ciri tuta da shi, Kano, Katsina, sauran gundumomi da larduka na wannan, musamman arewacin Najeriya, ya tushen mu fadar Shehu Usman bin Fodi. To do musulmi mun san mahimmancin aure. In ba aure, to al'umma ta rushe. ‘Yan luwaɗi za su rushe ƙasashe, ‘yan maɗigo za su rushe ƙasashe. Yanzu mai girma gwamna ya ɗaga yara maza da mata. To wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ta yadda za a yi Yahudu da Nasara masu cewa za su yi auren jinsi, ba su da yadda za su haife ɗa namiji ko ɗiya ta mata. Duk dabarar su, idan suka girka luwaɗi da zina, kankace mene wannan aiki, ƙasar ta rushe, jama'a sun ɓalɓalce. Daidai wannan guri, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Angwaye, ina taya ku murna, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ba da albarkar aure, haihuwa.
Amin.
Kar ku karkata kunnanku ga 'yan bi ta zaizai ɗin Yahudu masu gudun haihuwa. Yanzu da aka haifi wayannan yara, duk wanda ya ba da gudunmawa aka yi auren nan, Allah ya ma albarka. 'Yan siyasa na demokuraɗiyya na waye, a wani gurin fa ni daban, ku daban. Ta yaya? Ni siyasar musulunci nake yi, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi. Siyasar musulunci, annabawa tun zamanin farko su ne jagororin siyasa. Jama'a, siyasar da aka ce annabi na jagoranta, kana iya raba ta da addini? Ba dama. So da haka siyasa addini ce. Hizba na jihar Kano mai riƙawa a yanzu, tsayuwarka ofis ɗinka kai aiki, Allah ya nuna. So da haka ina so mu yi la'akari, mu masu wa'azi da ku gwamnoni da ma'aikatan ofis-ofis, sarakuna da sauran wayanda yake wayannan mutanen na jagoranta. Maganar wa kirari fa baya da wani tasiri sai da aiki. Da Malam Aminu Daurawa bai yi aiki na haɗo wannan ba, da ina wannan taron? Da babu shi. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. So da haka kuke ganin gwanina Ahmad Bola Tinubu, wanda ya ɗaga tutar siyasar su, ya mata kirari da Muslim Muslim. Na ce ina ɗaya daga cikin masu ɗaga tutar musulunci, in kira jama'a ku taho mu yi Muslim Muslim. Na sani cewa kafirai na jin zafin wannan kalma, to amma ba akwai Kiristoci ba, ba akwai Yahudawa ba, ba akwai masu bautar magiro ba. Ni musulmi Mai wa'azin musulunci da na ce Muslim Muslim, mai na taɓa nasu? Na hana Christian Christian ya faɗa ne? Na hana magiro magiro ya faɗa ne? Na hana ɗan tantar batete tantar batete ya faɗa ne? Amma ni a matsayi na musulmi, Muslim Muslim, sha'a man sha'a au aba. Amma wani zai ce, ai to demokradiya ne, ai akwai suwa ne ba sa sallah ba, ai kai ne wakilinsu. To mu muna sallah, muna azumi, kuma demokradiyyar kun ce majority carry the vote. Jama'a, gwauro da gwauruwa, tuzuru da tuzuruwa, Allah ya ba ku abokan zaman tare na aure. Za su iya haɗa wannan taron? To nan ina kiran ku, dan Allah kowa ya je ya gyara ƙuri'a. Mu nuna wa duniya ƙarya kafirai suke da suka ce sun fi mu yawa a Najeriya, ƙarya suke yi. Ba dan Allah taimake mu na ce Muslim Muslim ba, mai ragon jini sai ya ce sun fi mu yawa. Da aka buga, Allah ya taimake mu muka kwantara su da ƙasa, su zo na biyu ma ba su zo ba. Ko sun zo? Sai na uku bayan murɗiyar su duka. Da haka ƙuri'a ta ta musulunci ce. Jama'ar musulmi, ta kufa?
Ta musulunci ce.
To kar wani ya ruɗe ku, masu miyagun tarihi da haka siddan suka zo suka jefa mana bom a masallacin sarki a Kano, wai su 'yan tatsi ne, wai su kiristoci 'yan basaji. To ku da Allah. Amma mu irin wannan gwamnatin muke so da za ta ɗau ginshiƙin kafa gidan iyali mai tsafta, ta zo ta kashe kuɗin Kano don mu musulmin Kano su ga miji da mata da 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. Mu ja hankalin Yahudu, mu ce wa Yahudu, taho cikin musulunci. Turawa, ku taho cikin musulunci. Ina yaba muku, kuna ta musulunta a America. Mayo ma na New York yanzu musulmi ne, Allah ya taimake shi. Mun ci ƙasashe daban-daban da yawa da wannan ƙuri'ar. Ka je ka zauna aka jefa ƙuri'a ta Muslim Muslim, ka koma, to Allah ya nuna wa duniya kai, to kai mai tsayarwa zuwa gare ni ka zo. Ai to saboda haka a je a gyara ƙuri'a. Allah ya taimaki mai girma gwamna na jihar Kano. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Sokoto. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Katsina. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kebbi. Allah ya taimaki masu girma gwamnonin kaza da kaza da kaza. Wa fi zalika
Falyatanafasul mutanafisun.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Saka da alheri.
Assalamu alaikum.
A jawabin Sheikh Sani Yahaya Jingir kenan kamar yadda kuke gani. To kuma Musa jawabin malamai, amma mai girma gwamna ya ce ya ba da umarnin a tsayi da wannan taro domin a yi ibada ta sallar la'asar kamar yadda wato kuke gani. Kuma alhamdulillahi gashi mai girma gwamna sun gaisa da shi kamar yadda kuke gani.
Sheikh Abdul Gaffar Sheikh Nasiru Kabara ya gabatar da nasa jawabin kafin mu je ga sallar la'asar. Sheikh Abdul Gaffar Sheikh Nasiru Kabara.
To kafin a gama shimfiɗa wato wajen sallah, za a Sheikh Abdul Gaffar Sheikh Nasiru Kabara zai gabatar da nashi jawabin insha Allah.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأصله موجودا.
Amin.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودة. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Amin.
إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, masu girma gwamnoni, masu girma manya-manyan baƙi mahalarta wannan taro, manyan shehunai, manyan malamai da sauran mahalarta, assalamu alaikum wa. Ko musulmi ne ko ba musulmi ne ba, zai cika da farin ciki saboda me?
Saboda wannan aiki da gwamnatin jihar Kano ta tsaya da shi na wajen daidaita al'umma da ajiye su akan abin da yake na shari'a, domin aure harka ce ta shari'a wacce addinin Musulunci ya shar'anta shi, sauran addinai ma sun shar'anta shi. A zo a ga cewa mutum 1,500 gwamnati ta zama ita ce uwa gare su, ita ce uba gare su. Mai girma gwamna shine uban angwaye, shine uban amarya. To babu shakka wannan aiki duk wanda ya zo ya halarta zuciyarsa za ta cika da farin ciki, domin ko ba komai an tsare ƙofa ta barna, an tsare ƙofa ta ta'addanci a wajen abin da yake na keta haddi na Ubangiji. Ubangiji madaukakin sarki ya sunnanta mana aure a yayin da yana da iko a cikin ƙudurarsa ya halicci halitta gwargwadon adadin da yake so da kalmar kun fa yakunu, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu Inda Allah ya ga dama zai nufi adadin biliyoyi ko trillions ko trillions na adadin ɗan adam da yake so ya samar, ko dabbobi ko tsuntsaye a duniya, kawai kalma zai amfani da ita ƙwaya ɗaya ya ce kun fayakunu.
kun fayakun.
To amma Allah bai yi nufin haka ba, sai ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce a cikin kowane abu mun halicci halitta nau'i guda biyu, mun halicci nau'in mace da nau'in namiji. A bishiyoyi ne, a tsuntsaye ne, a dabbobi ne, a aljanu ne, a ɗan adam ne. Allah ya ce zawjaini isnaini. Allah haka ya shirya saboda ta wannan tsarin Allah yake so ta tsarin auratayya ya samar da al'umma daga sanda ya fara da halitta har zuwa lokacin da yake na ƙarshe, lokacin da yake so ya zama cewa wato rayuwa ta ƙare baki ɗaya. Shi yasa Ubangiji ya ɗebo wa rayuwar lokaci, shi yasa bai yi amfani da kalmar kun fa yakunu ya samar da halitta a lokaci guda ɗaya ba ya halicce ba, saboda ana son duniya ta rayu zuwa wani lokaci, wayannan suna zuwa, wayannan suna tafiya, wayannan suna zuwa, kuma ta hanyar auratayya. Saboda haka mai girma gwamna, babu shakka wannan aiki da kai aiki ne babba. Za a yarda da ni a wajen cewa ita wannan halitta ko ɗabi'a da Allah ya halicci ɗan adam a kanta ta sha'awa tsakanin mace da miji da namiji, wani abu ne wanda babu wani abun da yake iya ijewa halittar Allah wannan abun, ko kuɗi ko rashin kuɗi ko yunwa ko ƙoshi baya ijewa ɗan adam. Wannan halitta ta sha'awa tana nan, babu inda ake ƙosar da zuciya ko a gamsar da ita da wannan abu sai ta kan wannan halitta da Ubangiji ya sanya tsakanin wato zamantakewa auratayyar mace da namiji. Saboda haka a daidai lokacin da ake wannan, to zai zama cewa za ka ga mutum ko yana da iko ko ba shi da iko, to sai ya san yadda ya aure. Shi ne za ka ji wasu suna cewa wai mutum yana lebura ya auri mace huɗu, ɗaya ya ajiye ta a 'Yan Kaba, ɗaya ya ajiye ta a Kurna, ɗaya ya ajiye ta a Unguwa Uku, ɗaya tana Sharaɗa, ba shi da komai. To ai ba wani abu ne, ai matan su ma da suka yadda suke zama a cewa mutum ɗin sun san ba shi da shi, ai ba abincin da zai ba su ke buƙata ba. Wannan buƙatar ta ɗan adam da Allah ya halicce su da ita, ita suke neman wanda zai kawo musu da ita ta hanyar shari'ar addinin Musulunci. Saboda haka babu wani abin da zai wato sa cewa a ce ko dan talauci ko dan wani abu a ce za a iya shinge akan wannan ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam da aljanu da tsuntsaye a kanta.
Dole mu ƙara.
Ina yi wa mai girma gwamna godiya ta biyu a bisa wannan aiki da ya tsaya da shi na kafa da gina da taimakawa a wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babban abin da zan rufe da shi shine cewa ya kamata iyaye mu yi ƙoƙari mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, mu kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, saboda waɗannan 'ya'yaye da ake samu ta hanyar auratayya ana so su zama 'ya'ya abin misali, ana so su zama 'ya'ya abin alfahari, ana so su zama 'ya'ya masu ilimi, ana so su zama 'ya'ya wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa inni mubahin bikum al-umam yawm al-qiyamati. Ku yi aure, ku yaɗu, saboda me?
Yana sane.
Saboda zan yi alfahari da ku al'ummata a cikin al'ummatai a ranar alkiyama. Amma mun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi alfahari da al'umma wacce take ba ta gari ba.
Ba zai yi alfahari da al'umma wacce ke ba ingantacciya ba, ba zai yi alfahari da al'umma wacce ke mai shaye-shaye ko 'yar daba ko kuma wa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Insha Allah. A jawabin Abdulgafar Sheikh Nasir Kabara kenan, wanda kuma
A daidai wannan gaba za mu tafi
za a tafi aje a yi sallar la'asar. Tuni an gama samar da gurin da za a gabatar da sallah kamar yadda kuke gani.
Za mu gayyaci Sheikh Dr. Mujahideen Sheikh Aminuddin Abubakar ya kirawo sallah kafin a ja sallah.
Kalau ka gani.
Allah.